Lokatan sallah na farilla mu guda biyar ne ke ɗauka. Azumi na farilla mu kullum ramala na muke ba shakka. Zakka sai wanda ta cancanta, mawadaci ba kowa ba haka. Aikin haji sai ko mai guziri mai iko shi ka zuwa Makka.
Cewa can Allah ya faɗi cewa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayyan. Adaa'u salata, Ibn al-Musayyib sai ce abin da ake nufi shine suna barin sallah wani lokacin ya shiga na wani, shi Allah yake nufi. Sannan can fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahun, sai malamai suka yi magana da kuma wasu daga cikin sahabbai suka yi magana cewa abin da ake nufi wanda suke barin sallah sai wani lokacin ya shiga, da su Allah yake nufi zai musu azaba. To shine malamai suka ce idan ya ji tsoron fitar lokaci to zai iya maza maza ya yi taimama don ya samu lokacin, kada lokacin ta ya fita ya zama ƙara'i ya yi.
ولا يتيمم الحاضر الصحيح لا نافلة.
Linafilatin. Malam ya ce wanda yake mazaunin gida lafiyarsa ƙalau ba zai yi taimama don sallar nafila ba.
ولا جمعة.
Wala juma'atin, haka na ba zai yi taimama don sallar juma'a ba.
وجنازة.
Wala janazatin.
إلا إذا تعينت عليه الجنازة.
Ta ayyan jana Haka na sallar jana'iza ba zai ba sai dai in ya zama shine zai sallar jana'izar, ma'ana ya zama shine limamin kuma ba wanda zai iya yin sallar sai shi, ta ayyana alai, ta zama kaman farilla a wannan lokacin. To a lokacin ba shi da alwala, to zai iya yin taimama don ya ja sallar.
نعم، وفضائل التيمم.
Kuma ya zamana zai yin sai zamana ba ruwan da zai alwala, shikenan sai ya iya taimama, amma inda ruwa sai a jira ya alwala ya ja sallar.
نعم، وفضائل التيمم.
Wa fara'idu tayammumi, malam ya ce farilla ta taimama.
نعم، النية.
Farko niyya, duk aiki dama sai da niyya, kowane iri ne.
نعم، والصعيد الطاهر.
Da kuma bugire mai tsarki inda zai taimamar da shi.
ومسح الوجه.
Na uku shine shafar fuska gaba ɗayanta.
نعم، ومسح اليدين.
Ilal ku'aini, da shafar hannu zuwa wuyan hannu, zuwa nan, yana fara nan to yayi farilla, in ya taho nan sunna ne.
نعم، وضربة الأرض الأولى.
Da kuma bugun ƙasa na farko da zai yi, wannan bugawar da ya farilla ce.
نعم، والفور والدم.
Da kuma yi wato a jere ba tare da ya bari wani abu ya shiga tsakani ba. Wadkhulul waqati, da kuma shigar lokacin sallah, ya zama na sanda zai yi lokacin sallah ya shiga.
واتصاله بالصلاة.
Da kuma jeranta ta da sallah, yana idarwa yana kammala taimama sallah zai tayar, ba a son a ja wani lokacin, aka ja lokaci taimama tana iya ɓaci.
نعم، والصعيد هو تراب.
Wasa'idu, malam ya ce bigire nan da aka ce huwa turabu shine ƙasa.
نعم، والطوب.
Da kuma kamar a ce tubali ko wani abu.
وهل
Wal hajari, da kuma dutse.
نعم.
Wasalju, da snow da take zuba.
نعم، والحلحل.
Wal khadkhadu, da laɓu-laɓu, gurin da yake tarab-tarab.
نعم.
Shi ba ruwa ba, shi ba ƙasa ba, za a gan shi laɓa-laɓa ɗin nan da ruwa da abin nan, to wanda mutum zai iya ɗan taɓa shi za ga danshin ƙasar kuma ya fito a hannunsa.
نعم، ونحو ذلك.
Da makamancin waɗannan.
ولا يجوز.
Bijisil maɗibuhi.
نعم.
Bai halatta ba da kaman siminti ko tayil wanda an riga an ƙona shi an sana'anta shi.
والحصير.
Da kuma tabarma, ya ce zai akan tabarmarsa.
والخشب.
Wal khashabi, haka na ya ce zai akan wani ice ko katako.
والحشيش.
Ko ciyawa.
ونحوه.
Da makamancin waɗannan.
ورخص.
Warukhisa lil marid fi ha'id al hajri.
نعم.
An yi sauƙi ga mara lafiya ga dutse ko tubali da yake wa ɗubi, da kamar tubali da yake a jikin bango.
نعم.
Wanda
منه مناولة
munawilan gairuhu, bai samu wanda zai kawo masa ƙasar ba, sai zama na bangon ga bango a inda yake irin namu na gargajiya gidajenmu za ga ƙasa ce, to in ya zama na ba siminti aka sa bangon ne, to wannan zai iya dafa shi ya taimama da shi.
نعم، وسنن.
Amma ya zama na bangon ba a sa masa wani abu ko fenti ko wani abu, ya zama na tsurar tubalin ne za a gani, ko bulan ko tubalin ko yaɓan da aka yi, Ba tare da an cuɗanya shi da wani abu da ya canza shi ba.
نعم. وسننه.
Wasu nanuhu, sunnonin taimama kuma, tajdidu sa'idi liyadaihi, shine sabunta bugun ƙasa, ma'ana guri da zai buga don shafar hannayensa,
يديه. ومسح ما بين كوعين.
da kuma shafar abin da yake tsakanin ku'u ilal wal mirfaqaini zuwa gwiwar hannu, daga nan kenan zuwa nan sunna ne, da kuma yin sa a jere daga fuska sai hannu.
وترتيب. نعم، وترتيب. نعم. وفضائله.
Mustahabban taimama kuma at-tasmiyatu, shine yayi bismillah,
تسمية. نعم. وتقديم اليمنى على اليسرى.
kuma ya fara gabatar da dama kafin hagu a wajen hannu.
تقديم الظاهر الذي ذراعي على باطنه.
Zira'i, da gabatar da zahirin zira'i ala baɗini, nan kenan bayan hannu kafin cikinsa.
نعم. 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 ومقدمه على.
Ila mu'akhiri, ala mu'akhiri, kuma ya faro daga nan kenan, tun daga nan zuwa ƙarshe zai ɗora hannunsa na dama bayan, shine abin da amala yake nufi, a cikin tafin hannun hagu zai ɗora, shine inda zai ɗora.
نعم. نعم.
Idan ya ɗora shine zai ja haka ya taho, inda zobe sai ya cire zobensa, zai cire zoben da yake hannunsa ya ajiye shi. Zai bugu na farko farilla ne, sai haka saboda koda da tsakuwa ko wani abu in ya kaɓe, koda wani abu ya maƙale wanda ba zai cuci fuskarsa ba, to zai faro ne ta sama daga nan kamar yadda ake alwala, zai ɗora hannunsa haka sai shafo. Duk abin da ya kamata ya yi a nan. To na biyu da zai yi sunna ne, sai ƙara bugowa, sai kaɓe, sai ɗora hannunsa haka. In ya ɗora, zai ɗora haka nan, shine daga farkonsa kenan zai ɗora nan. In ya ɗoro to shine zai jawo shi haka, shine ya fara da zahirin zira'i, zai taho yana ja, yana ja, izo nan. In ya zo nan sai ya juya shi haka, sai kuma ya dawo wannan ɗin. In ya dawo nan sai kuma yi haka, sai kuma yi haka, sai kuma yi haka, sai kuma ya haka, sai ya haka. Yana zuwa nan sai ya sake haka kuma wannan shi ma haka zai jawo yana tafiya. In ya zo nan sai kuma kifawa, sai ya ƙara tafiya, sai Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullahi, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamati salatu, Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illallah. Sai ya miƙe kawai, sai takbiratul ihrami, shikenan. Sai shine ittisaluhu bis salati. Ba a so ya raba, ba zai yi a nan kuma ya tafi can gurin ba. Da an samu wani ɗan infisali, baɗalar ta yammu, sai taimamar ta warware kuma.
نعم. Kuma abu ɗaya ne?
Ai biyu na nuna, ya na farko na biyu. To lokacin da mutum yake nan, da ya zo nan gurin, to shine ya cika farillarsa, yana matsowa nan kuma sunna yake yi.
Na'am.
Shine bambancin ta da alwala.
Wannan na'am. Wa nawaqiduhu kal wudu.
Wana waqiduhu, abin da yake warware taimama, kal wudu'i, shikenan duk abin da yake warware alwala yana warware taimama, duk ɗaya ne.
Na'am. Wala. Na'am. Na'am. Wala tusalla faridatan.
Sai dai ɗan bambanci za a yi bayani in Allah ya yarda.
Wala tusalla faridatun.
Faridatani bi tayammumin wahidin, sai dai ba a sallah farilla ɗaya da taimama, farilla biyu da taimama ɗaya.
Na'am. Wa man tayammama li faridatin jaza nafila.
Jaza lahun nawafilu ba'daha, duk wanda ya yi taimama dan sallar farilla, jaza lahun nawafilu ba'daha, to ya halatta kuma ya nafulfuli bayanta.
Na'am. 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 Wa mashu fi mushaf.
Famassul mushafi, kuma ya halatta zai taɓa alƙur'ani ya ɗauke shi.
Na'am. Na'am.
Waɗawafu, kuma zai iya ɗorawa ya ɗawafi.
Wa tilawatu.
Wattilawatu, zai ci gaba da tilawa alƙur'ani. Inna wa zalika, ma'ana lokacin da zai sallah farillar sai ƙudirce ina idar da sallar nan zan ɗora ɗawafi na, ina idar da sallar nan zan ɗau alƙur'ani ne karatu, ina idar da sallar nan zan ci gaba da tilawata.
Na'am. Na'am. Wa salatu bis salati.
Kuma ya zamana ya haɗa ta da sallah.
Wa lam yajuzu.
Walam ya kharujul waqtu, kuma lokacin bai fita ba, ma'ana Ya zamana ita daman ba a so a sami infisali, lokaci bai fita ba, ma'ana yana idar da sallar farilla to kai ya bari a ja wani lokaci, sai tashi kuma ya ɗora na fulfulin da yake so ya ɗora.
Na'am. نعم. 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 وجاز به التيمم نافلة.
Wajaza bi tayammumin nafilati kullama dhukira illa al-faridata.
نعم.
Ita taimama idan mutum ya yi ta dan sallar nafila, to duk waɗannan abubuwan da aka faɗa, ɗawafi, ƙira'atul qur'ani, masul musafi, duk zai iya, amma sallar farilla ne ba zai da ita ba.
نعم. ومن صلى العشاء.
Isha'a, wanda ya sallar isha bitayammumin da taimama, yayi taimama dan sallar isha, qama lishafa'i wal wutri ba'daha min gairi ta'khirin, zai tashi ya shafa'i da wuturinsa ba tare da ya ja lokaci ba.
العشاء. نعم. قام. نعم.
In zai wani lazimi to yana idar da sallar isha ya gama tasbihan nan guda 33 uku ya gama, to ya tashi ya shafa'i da wuturinsa, kai ya ja wani lokaci.
نعم.
In ya gama ya ɗora abin da zai ƙarasa na wani abu.
نعم. ومن تيمم من جنازة.
Min janabatin batin, wanda ya taimama dan janaba, fala budda min niyyatiha, to ba makawa sai yayi niyya cewa istibahatu ma kana alhadasu ma ne minhu, haka zai kudirce, domin janabar tana nan ta halatta masa ne cewa zai iya sallah a wannan yanayin, saboda wani yanayi ya samu kanshi a ciki wanda shari'a ba dama ya sallah.
من جنابة. نعم.
To tunda ba dama ya sallah, dama menene yake jawa ai taimama? Sai aka ce na farko akwai almaradu, rashin lafiyar kanta. A cikin maradun akwai ziyadatu maradin, ƙaruwar rashin lafiyar, au ta'akhkhur bur'in, ko jinkirin waraka da za a samu, ko kuma halaka ma in yayi. Wataƙila in yayi dalilin wannan sai cutar ta ƙaru, sai kuma ya halaka a rasa shi. Ko kuma ya zamanto idan yayi ziyadatu maradin sai cutar ta ƙaru, ko kuma idan yayi ta'akhkhur bur'in sai kuma gurin da zai yi in yayi alwalar sai zamana kuma ba zai warke da wuri ba. To shikenan sai aka ce to sai ya ajiye yin alwala sai ya yi taimama. To a wannan yanayin taimama ta halatta a kansa. Wanda yake mara lafiya kenan yana zaune a gida kuma i zamana in zai amfani da ruwan akwai mushkila, to shine zai yi taimama. Sannan su masu yin taimama an kasafta su kashi uku. Kashi uku nan da aka kasafta wanda zai yi taimama, sai aka yi magana cewa akwai wanda yake al'aisu min wujudil ma'i, dama ya ɗeba ƙauna ba zai ma samu ruwan ba, yana halin tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sai zamana aisu ne min wujudil ma'i, ba zai taɓa samun ruwan ba ma. Ya san a misali kamar masu tafiya irin Libya, ina ne, Algeria, ya tafi zunzurutun jeji, sai zamana ruwan iya shansa zai yi, kuma ya san ba zai samu wani ruwan ba. To kaga a nan ba zai alwala ba, sai dai yi taimama. To shi wannan da yake ayisi ne, to zai yi sallah ne a walal waƙati, farkon lokaci, saboda ita kanta yin taimamar a halin tafiya akwai lokaci da aka ba mutum da shi kansa marar lafiya. Akwai lokatan sallah da a shi ne zai sallah, ba a kowanne zai sallah ba. Idan ayisi ne to a walal waƙati, farkon muktari zai sallah. Misali 12:30 azahar take shiga, to tana yi kawai sai sallarsa, dama ya san a halin tafiya yake kuma ya san ba zai samu ruwa ba, shikenan a nan zai farkon lokaci. Sai kuma arraji, wanda shi kuma yana kwaɗayin tabbas zai iya samun ruwa in yayi gaba, to shi kuma wannan akhirul waqati zai bari ne sai ƙarshen lokaci. Shine misali a ce ta shiga 12:30, to ba zai yi sallah ba, zai ci gaba da tafiya saboda yana kwaɗayin samun ruwan, yana tafiya, yana tafiya har sai ya kai kamar wajen ƙarfe 2:30 ko wajen kusan 3 ma, kamar a yanayin yanzu, ma'ana akhirul waqati wanda daga shi sai la'asar ce za ta shiga. Ko kuma zai haɗa sallah azahar da la'asar tunda matafiyi ne, to maimakon yayi wancan wanda ya yi su ƙarfe 12:30 ko kamar ɗaya saura kwata, to shi ba zai ba, zai riƙa tura, zai riƙa tura, zai riƙa turawa, aƙalla sai ya kai kamar 2:30 ko zuwa 3 a yanayi na yanzu. To shikenan sai ya taimamasa, sai a haɗa azahar da la'asar ɗinsa tun da zaman ƙasar yake, halin tafiya yake. To akwai kuma mutaraddidu, wanda shi kuma kokwanto yake, Taraddudin guda biyu ne. Akwai mutaraddidu wujudil ma'i, yana taraddudin kokwanton samun ruwan, wataƙil zai samu ruwan, yana kokwanto wujuduhu wa adamuhu, ko samun ruwan ko rashin samun ruwan, sai yake ta kokwanton cewa wataƙila zan iya samun ruwan, wataƙila ba zan samu ruwan ba. To tunda taraddudi yake, to shi kuma zai ci gaba da tafiya ne, zai sallah ne wasu ɗalwaƙati, tsakiyar lokacin. Wancan ya yi kamar 12:30 ko ɗaya saura kwata, shi kuma wannan ya yi kamar 3 zuwa uku da wani abu. To shi kuma wannan tunda taraddudi yake, kamar inda ƙarfe 2 ta yi, wasu ɗalwaƙati, kawai shi kenan sai ya sallarsa, yana halin tafiya, ba zai jira ba saboda kokwanto yake. Kokwanton biyu, wujudul ma'i wa adami, yana kokwanton zai samu ruwan, wataƙila kuma ba zai samu ruwan ba. To tunda akwai wannan kokwanton, shikenan zai sallah tsakiyar lokaci. Akwai kuma taraddudu luhuqul ma'i fil waqati, yana taraddudin samun lokacin ruwan a cikin lokaci, sai ce to ina taraddudi, wataƙil kafin lokacin sallah ya fita za mu iya samun ruwa. To yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, in ya ga wannan lokacin ya ja, kawai ya tsaya ya taimama sai ya sallarsa, saboda daman taraddudi yake, ba shi da tabbas. Sai kuma kha'ifu, wanda shi kuma tsoro yake ji, min lususin aw siba'in, yana tsoron a hanyar akwai 'yan fashi ko kuma namun daji, zakoka da kuraye da damusa da sauransu. To shi ma wannan zai sallah ne wasu ɗalwaƙati, a tsakiyar lokaci. Sai kuma wannan da muka yi, almaridu, mara lafiya wanda yana gida amma bai samu wanda zai kawo masa abin da zai yi taimama ba ma, yana zaune, yana zaune, yana zaune. To shi wannan da lokaci ya kai tsakiya, ya ji shiru ba motsin kowa, kawai sai ya taimama sa, shikenan ya sallasa, sallarsa ta yi. To wannan shine inda aka kasafta. To sai malamai suka ce, to idan kuma mutum bai bi wannan matakan ba, ko kuma sai ya bi waɗannan matakan ya yi sallar, daga baya kuma sai ya samu ruwa, sai aka ce sallarsa ta yi, ba zai ce zai sake sallah ba. Amma idan da mutum, kamar misali mutum shi kuma ya zo yana zaman gida, yana gari, amma sai ya zamana ya rasa ruwan. Rashin ruwan da ya yi, sai ya nema, misali yana wani guri nan da aka yi magana wa kafa hurujal waƙati, yana jin tsoron fitar lokacin sallar. To yana jin wannan tsoron fitar lokacin sallar, sai ya zamana misali yana da wani fili ko wata gona ko wani guri ya je ko wani aiki ne ya kai shi, sai ya zamana ba ruwa, irin sababbin unguwannin nan. Yana ta ƙoƙarin ina zai samu wata rijiya ko wani guri, bai samu ba. Kuma sai ya ga la'asar ce, ga rana tana neman faɗuwa, in ta faɗi za ta zama ramuwa. To shikenan zai buga ƙasa ya taimama sai sallarsa a wannan yanayin, saboda lokacin ya zo dab zai faɗi zai fita. To sai malamai suka yi magana, to idan kuma kafin lokacin ya fitan yana gama sallar sai kuma aka samu ruwa, sai ko wani ya zo, wataƙila aiki yake, suna aiki da wani ko wani abu, sai kuma wani ya zo ce, a ai ga ruwa, shikenan. To sai malamai suke magana, shin samun ruwan nan, dama ita taimama da an samu ruwa to taimama ta ɓaci, amma idan akwai isan lokaci. In ba lokaci to shine wannan maganar, shikenan sallarsa ta yi, ba sai ya sake ba. Malamai suka ce amma idan akwai isasshen lokaci to baɗala tayammumu, taimama ta ɓaci, shikenan sai ya alwala sai kuma ya sallarsa. Sannan inda aka yi magana cewa ba tare da an sami jan wani abu ba, misali mutum ne ya taimama a nan, bayan ya yi taimamar yana gama ta da iƙaman nan a tsugune, yana miƙewa sai manta bai takabiratul ihrami ba, kawai yana miƙewa sai kama karatun sallah, sai da ya nisa, wataƙila ya gama fatiha, wataƙila ma ya yi ruku'u, kawai sai ya tuna, ashe da na gama ta da iƙaman nan ashe ba ban yi takabiratul ihram ba, kawai shiga na kama karatun sallah. Kaga ba sallah yake ba tunda bai ma shiga sallar ba. To shine malamai suka yi magana, shin wannan da ya yi ta da sallar kuma ya zama na ba sallar bace ba, sai ya tuna iyan ya fatse ta, to wannan da ya yi rabuwa tsakanin ai ba sallah ita yar ba, tunda an samu gap tsakanin taimamasa da wancan karatun, tunda bai shiga sallah ba. Shine malamai suka ce baɗalar tayammumu, sai sake taimama sai kuma ya sake abin nan. To nan ma sai suka ce to iƙama zai sake ta ne ko ba zai sake ba? Sai malamai suka ce to ai iƙamar ya tada ita kuma ya yi sallar da ba ta iƙamar ba, to sai sake yin wannan iƙamar, shikenan sai kuma Ya tada sallah, shi kenan ta yi masa. To wannan shine yan maganganu akan taimama. To sai kuma aka sake magana cewa to idan mutum suna halin tafiya, kamar yanzu da ake irin tafiye-tafiyen nan, mutum su su biyu, shi da abokin tafiyarsa suna tafiya, sai ɗayan ya mutu, ruwan kuma na wanda ya mutun ne, shi kuma wannan ga lokacin sallah ya yi, kuma shi wannan ya mutu za a mai wanka. Idan aka yi wanka ruwa ba zai isa wannan ya alwala da shi ba. Sai aka ce to dole shi wannan wanda zai yi alwala ya haƙura, saboda ruwan ma ba mulkinsa ba ne, ba nasa ba ne. Shi sai ya haƙura ya taimama a yi wa mamaci wanka domin mallakarsa ce, tasa ce. Shi a lokacin sai dai i taimama, sai dai idan ana jin tsoron mutuwarsa. Idan aka yi wa wannan wanka da ruwan, shi kuma wannan ba shi da ruwan da zai sha kuma zai iya mutuwa. To shi da sai aka ce sai a ƙaddamar da shi mai rai, tunda shi wannan ya riga ya rasu, amma fa sai ya biya iyalan wannan kuɗin gado ne. Sai a kimanta ruwa a wannan gurin, sai a ce ai wannan ruwan zai kai saifa kaza a yanayin. Shikenan in ya zo sai ɗauko, sai ce to lokacin da muka tafiya wane ya rasu, ruwan da zai a yi mai wanka ko kuma ruwan da yake da shi, ni kuma in aka yi amfani da shi ni kuma zan rasa raina. To shine na yi amfani da wannan ruwan, da na yi amfani da shi ko kuma aka raba ruwan biyu, aka mai wanka da rabi, rabin ne kuma na yi amfani da shi saboda kada ni ma in rasa nawaran, tunda a watakila a wannan yanayin ma in mutu ko kuma wata larura ce ta gindaya. To a wannan lokacin zai ajiye ruwan, ba zai alwala da shi ba, sai dai ya dinga taimama yana tafiya yana shan wannan ruwan. In ya zo sai ya biya magada kuɗin ruwansu saboda na gado ne. Ko kuma ya zama ruwan nasu ne su su biyu da suka yi ishtiraki a wannan ruwan, to sai ya zamana shi in aka raba ruwan zai zamana shi yana da rabi, mamaci yana da rabi. To idan ya aka ya ce zai tafi da ruwan, shi zai amfani da shi saboda ƙishirwa da sauransu. To shi ma ya ga in yi alwala da wannan ruwan zai rasa ransa, domin ba ruwan da zai sha nan gaba. To sai dai ya dinga taimama ya riƙa amfani da wannan ruwan. In an zo shi ma sai a raba ruwan, sai a ce to ƙimar ruwan kaza ne, saboda haka an raba kuɗin kaza ne, nawa rabi ne amfani da shi, rabin na magada ne, sai ɗauko kuɗin su ya ba su saboda haƙƙi. Amma yawanci duk ba ma kula da wannan, sai a yi tafiya irin wannan ɗin, sai dai a da a ba da labarin wani a hanya ya mutu. To sai a yi la'akari, shin akwai ruwa nasa ne da ake tafiya ko kuma ruwan gaba ɗaya ne nasu? To in dai nasu ne suka yi musharaka da ruwan, in fa an da sai an biya mamata magadansa wannan nasa rabon kuɗin ruwan. Ba za kawai shikenan a ƙyale kawai a ce ai ya mutu shikenan ruwan ya tafi, sai an biya kuɗin gado, an ba magada wannan kuɗin nasu. To shine maganganu da aka yi akan wanda yake abin nan. Sannan ita juma'a dama malamai suka yi magana cewa ba za a yi taimama don ita ba, wasu kuma suka ce a'a za a yi. Sai suka rabu biyu, cewa ita juma'a a gurin wasu malaman makwafi ce ta azahar, wasu kuma suka ce a'a farilla ce ta ranar ta kawai. Wasu suka ce a'a makwafi ce ta azahar, saboda idan da farilla ce ta ranar ta, idan mutum ya je masallacin juma'a bai samu juma'a ba, kuma ba a yadda wata juma'a shi shi kaɗai ba, sai aka ce me zai yi? Sai ya azahar. Sai suka ce to ashe makwafin azahar ce, tana da madadi, in ba a samu juma'a ba ai azahar mutum yake. To shine a gurin wasu sai suka ce tunda ku a madadinta azahar ne, su a gurin su zai iya yin taimama dan sallar juma'a. Wasu kuma suka ce a ita farillar kanta ce, saboda haka ita ba a mata nafila. Sannan haka na sallar idi, wasu malaman suka ce ba za a yi mata taimama ba, saboda ba cikin wato nawafil ko kuma sunanin a iyan aka yi ba, waɗanda suke ayyanannu sun ɗori a kan mutum. Sai aka ce kamar raka'atul fajiri, raka'atul fajiri sallah ce ta nafila, sunna ce mai ƙarfi da mutum zai yi. Sannan shafa'i da wuturi su ma haka. Amma sai aka ce istisqa'i, husufu shamsi wal qamari, salatul idaini, su wannan sunanin ne alal kifayati, in wani ya je ya ɗauke wa wani, ba a ce kowa sai ya je sallar idi dole ba. Idan wasu suka yi a garin shikenan sun ɗauke wa wasu. Haka na sallar husufi, ba za a ce duk garin nan rana ta yi husufi a ce maza da mata kowa ya ajiye aikinsa kuma a zo duk a tafi kamar yadda za a tafi sallar juma'a a ce ko sallar azahar kowa sai ya ajiye abin da yake, wannan alal kifayati ne.
Ko kuma sallar sha da fari, ita ma alal kifayati. To kuma su ne sunanin muƙayyada, su ma sai mun zo magana akan sallah da za a fito da waɗanda suke muƙayyadai da waɗanda suke muɗulaƙa a cikin nawafilu da kuma hukunce-hukuncen kowanne wajen niyya da sauransu. To wannan shine abin da malam ya magana a dunkule. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taimaka mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ake son mutanen da za ga suna da ɗan makoɗi ko ɗan wani dutse, ɗan mugurji, za ga sun sa shi a cikin jaka, ko da za su je wani yanayi da ba za su samu inda za su iya taimama ba, sai su ɗauko abin su da halal ne, sai su shafi wannan dutsen su mulmula shi a hannu, shine matsayin turabi ɗin. Shine ma malamai suka yi magana cewa kamar wannan magana da kai, wasu a gurin wasu malaman sun ce ba za a yi ba, sai dai lallai inda yake ƙasa, saboda fata yamma mu sa'idan, sa'id aka ce guri ne inda yake baya ciruwa daga nan ya koma can. Sai aka ce a'a, ai akwai hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam da Imamu Muslim ya fitar cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ju'ilat lanal ardu wa turbatuha masjidan wa dahuran. Sai aka ce to tunda ya ce wa turbatuha masjidan wa dahuran, to shikenan ai turba wanda za a iya ɗiba. Wancan kuma da suka dogara sai suka ce hadisin Bukhari da Muslimu da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa dahuran, kawai haka Annabi alaihi salam ya ce. To nan kuma aka ce tunda ya ce wa turbataha, to shikenan ya halatta za a iya ɗiban ƙasar mutum ya tafi da ita duk inda ya je ya buɗe a sai ya taimama. To sai kuma aka yi magana cewa to idan kuma mutum ya samu kansa ba ƙasar, ba duk waɗannan abubuwan da aka lissafa, ba kuma ruwan da zai taimama, to yaya zai, kuma ga lokacin sallah yayi, kuma ba a so lokacin ta ya fita, to yaya mutum zai yi? Ba ƙasar da zai buga ya taimamar, babu ruwan da zai alwala, kuma ga lokaci zai fita, me zai yi? To shine magana guda huɗu duk a mazhaba. Aka ce faman lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yahkina madhhaban yusalli wa yaqdi aksu ma qala malikun wa asbagun yaqdi wal ada'u li ashhaba. To haka suka rabu. Yusalli wa yaqdi aksu ma qala malikun. Imam Ibn al-Qasimi sai ce ba shi da tsarki, ba ruwa, ba ƙasar da zai taimama, yusalli wa yaqdi, a hakan zai sallar, ba abin taimamar, ba ruwan, ba ƙasar, sai sallar a haka. Bayan ya idar, in ya samu ruwa ko ƙasa, wa ya ƙadi, sai ya taimama ko kuma ya alwala irama wannan sallar, ya dai cika ada'in da aka ɗora masa. Wannan kenan. Aksu ma ƙala malikun. Shi kuma Imam Malik sai ce la yusalli wa la yaqdi, ba zai salla ba kuma ba zai rama ba, shikenan ta wuce. Imam Malik shi haka ya dogara, sai ce ba zai salla ba kuma ba zai rama ba, shikenan ta riga ta wuce. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi cewa Annabi alaihi salam ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahadasa hatta yatawadda'a. To tunda ba shi da tsarki, in yayi sallah ma ba za a karɓa ba. To tunda ba za a karɓa ba, ya batta kawai. Kuma har lokacin ta ya fita, Imam Malik ya ce shikenan ta wuce ita wannan, ba zai rama ba. Wa asbagun ya qadi, Imamu Asbagu kuma sai ce a'a, kada ya yi sallar, kawai ya haƙura har sai ya samu ruwa ko ya samu ƙasar da zai buga ya taimama, sai zama sallar ramuwa zai yi ta. Wal ada alai ashhaba, Imamu Ashhabu kuma ya ce haka zai sallar kawai, ba ruwan, ba ƙasar, ba ruwan, ba komai, haka zai sallar, ba zai rama ta ba, ta yi shikenan. To shine maganganun da mazhaba suka yi. Shine malamai suka ce duk wanda mutum ya ɗauka ta yi, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, tunda wus'unsa babu, to duk wanda ya ɗauka, maganganu ne na mazhaba. In ya bi ta Imam Malik shikenan, in ya bi ta Imam Ibn al-Qasim, to in ya ɗauki ta Imam Asbagu, in ya ɗauki ta Imam Ashabu, duk wanda ya ɗauka ta yi masa, saboda maganganu ne na mazhaba, duk wanda ya yi a ciki ta yi, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi kuma Imam Ashabu da Imamu Asbagu da Ibn al-Qasim, su kuma duk sun dogara ne akan hadisin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma amartukum bihi fa'atu minhu mastada'atum. Yace to mastada'atum ɗin nan, to kowa zai ijtihadin sa. Shi Imam Ibn al-Qasim sai nasa ijtihadin cewa kayi sallar, in ka samu ruwan ko ƙasa karama. Imamu Asbagu ya ce a bari, mastada'atum shine ka bari in ka samu ruwan ko ƙasar sai ka yi.
Imam Ashabu kuma ya ce yi sallar, shikenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wus'unka a wannan baka da ƙasa, baka da komai, to yi sallar in lokacin yayi, ko ka samu ƙasar ko ruwa, ba sai ka rama ba. Shi kuma Imam Malik sai ce kawai shikenan, tunda in ma ka yi dama an ce ba za a karɓa ba, to ka haƙura kawai, shi ya bi. Kuma sannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, baka da wus'u, shikenan ta wuce. To shine maganganun da malamai suka yi akan taimama ko ruwa da sauransu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Imaninsa shi ne sanin Allah tukun kafin duka shigo cikin lamarin. An yi bayani akan sosai, an yi bayani akan sosai. Sannan kuma na biyu, an yi maganganu akan sharuɗa na addinin musulunci, me sharuɗan addinin musulunci, shi ma an yi maganganu da yawa a kai ina da muka fara. Sannan kuma aka yi maganganu akan kiyaye ƙarya, kiyaye girman kai,